Wa ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wannan karan muna so mai nuni zuwa ga wani kundi, wata doka babba wacce take makoma na hankulan musulmin duniya baki ɗaya, kuma rashin tabbatarta ya haifar da babbar matsala ta tunani a duniyar musulmi, tunda madogara ce a wajen malamai cewa idan sunna, ko da ke ba za mu kira ta sunna ba, sai dai mu ce ruwaya, domin ba zai ba sunna ta ci karo da Kur'ani. Idan ruwaya ta ci karo da Kur'ani, Ahlul Bait sun tafi akan cewa za a wurgar da ita a yi riko da Kur'ani. Ahlus sunna kuma sun tafi akan cewa za a yi riko da ita wannan sunna a jefar da Kur'ani. Don haka ne za mu ga wayannan mutane sun tafi akan cewa lallai in aka ci karo da ruwaya da ayar Kur'ani, to a yi rubi da ayar Kur'ani. Wannan ya haifar da matsala babba. Da yawa za mu ga aya ta zo ƙarara ta saɓa wa ruwaya, ruwaya ta saɓa mata, sai mu ga sun yi wurgi da aya, sun yi riko da wannan ruwaya. Maganganu daga malamai magabata, hadda uba uwa na salafawa wahabiyawa Ibn Taimiyya, wanda shi kai tsaye ma ya sanya cewa alama ce ma ta 'yan shi'a suna fifita Kur'ani akan ruwaya. Idan suka ci karo sai su jefar da ruwaya su ɗauki aya. Ahlul Bait, amincin Allah ya tabbata gare su, sun yi riko da duk wata aya da ta rushe ruwaya, sun rushe ruwaya da ita. Saboda haka bayan da za a yi ka samu ruwaya ta rushe aya, sannan bayan da za a yi musanya mazaje ma'auni, wannan bid'a ce addini a duniyar musulmi, wannan kuma shine asasi. Amma ma'aunin annabi da alayensa shine duk sanda aka ci karo da aya da ruwaya, za su jefar da ruwaya su riƙe ayar Kur'ani, ita ce tabbatatta. Ko idan aka ce ga ruwaya ta zo, ya za a tantance ta? Dole ne mataninta ya daidai da sunna mutawatira ko dalili na hankali mai ƙarfi ko ayar Kur'ani ko abin da aka yi ittifaki a kansa daga dukkan musulmi baki ɗaya ba mai saɓani, domin a rushe wannan ruwaya. Amma ba a duba mazajenta ba, domin wannan ba ma'auni ba ne daga Ubangiji subhanahu wa.